Jama'a, assalamu alaikum. Zan kasance tare da ku a kashi na farko domin kawo muku wasu daga cikin ayyukan alkhairi da ya yi wa al'ummar jihar Yobe a ɓangare daban-daban a cikin shekara 4 da ya yi. Wato mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Sunana Abbas Baba.
Let me use this opportunity to thank the Qatar Charitable Organization through you for extending this gesture to Yobe State. We are happy, we are happy because Yobe is one of the states that is recovering from the devastation of the Boko Haram. And Alhamdulillah, peace is gradually returning. Yobe is now safe and the security situation has tremendously improved. I want to assure you that we have provided for all the lands for all these projects, and our state will partner with you to ensure that these projects are being carried out successfully and to the benefit of our people.
Ranar zaɓe na tahe, in zaɓe za ku yi, to jama'a ku yi zaɓen adali.
Haka ka faɗi, kowa ya shaida shatan zamani.
Ku yi zaɓen adali, domin shi ne mai tausan ƙasa, mai bautawa ƙasa, mai bautawa 'yan ƙasa. Domin shi ne mai tausan gida, mai bautawa gida, mai bauta.
Honorable Mai Mala Buni ya yi ayyukan alkhairi da yawa a fanni daban-daban a jihar Yobe. Ya gina katafariyar kasuwanni har guda huɗu a cikin ƙananan hukumomin Damaturu, Gashuwa, Potiskum da kuma Nguru, wacce duk Afirka babu irinsu. Waɗannan kasuwanni da ya gina, kowannensu yana ɗauke da shaguna guda 800, gashi an yi musu tituna da magudanan ruwa, ga masallatai da ofishin 'yan sanda da na kwana-kwana da dai sauransu. Kuma ya samar da waɗannan kasuwanni ne domin farfaɗo da harkar kasuwanci a jihar Yobe da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Garin zama birnin Yobe, a dangane gwamnan Yobe, daɗi birnin Yobe zanga Mai Mala Buni. Ina ganin gwamna, gwamna ɗan birni akwai salon tafiya mai.
Haka, gwamna Mai Mala Buni ya gina katafariyar makarantar firamare wacce ake kira da Model Primary School a cikin ƙananan hukumomi kamar haka: Potiskum, Gashuwa, Geidam, Damaturu da kuma Nguru da kuma Buni Yadi, amma Potiskum guda biyu suka amfana. Kuma dukkanin waɗannan makarantu da ya gina ya saka musu kayayyaki na zamani da abubuwan more rayuwa domin inganta harkar ilimi a jihar Yobe gabaki ɗaya.
Zakin ya iso, ɗan Yobe to gwamna ya taso, ya ce da ku aiki ya fi so, muna da labari mun kwaso, ku buɗe kunnen ku.
Gwamna Mai Mala Buni ya gina katafariyar asibitin kula da mata da masu ɗauke da ciki da jarirai, wanda wannan asibitin shine mafi girma a faɗin Najeriya, kuma ya saka kayayyaki da na'urori na gwaji na zamani a cikin asibitin domin inganta lafiyar al'ummar jihar Yobe gabaki ɗaya.
Na je Buni.
Mai Mala baya gida.
Allah da ya bashi ya mai da shi har sau biyu. Idan huɗu ga huɗu, 10 ta kusa samuwa.
Na je Buni.
Mai Mala baya gida.
Allah da ya bashi ya mai da shi har sau biyu. Idan huɗu ga huɗu, 10 ta kusa samuwa.
Farko zan sanya sunan gwani Allah ɗaya. Shi ya ce.
Gwamna Mai Mala Buni ya sake gina fadar sarkin Gujba da ke garin Buni Yadi bayan shekaru 8 da ƙone ta. Gwamna Mai Mala Buni ya ƙara gina asibiti a Kushimaga da ke ƙaramar hukumar Gulani, wanda a wannan lokacin al'ummar garin saboda farin ciki wannan asibiti da ya yi musu suka taru suka yi masa addu'o'in samun nasara a cikin al'amuransa na rayuwa.
Shi yake gudanar da Wanda ya so wa bawansa sakamakon addu'o'i da suka yi saboda su fita daga cikin wani irin bala'i da suka shiga ciki.
Gwamna Mai Mala Buni ya kawo ƙarshen rashin wutar lantarki a yankunan karkara na jihar Yobe, inda ya haɗa musu wutar lantarki tare da saka musu taransfomomi masu ƙarfin haske su ma domin inganta rayuwarsu.
Kura wajen taune kashi, ga mai son ya ci yauki ya nemo karkashi. Idan kuma ga tuwo gehe saura a kushi, taso ga ruwa maganin mugu kishi. Duk wanda ya ja da kai Mai Mala ba matashi, sakataren ƙasa maganin gangaruwa.
Na je Buni.
Mai Mala ba gida.
Allahn da ya bashi ya mai da shi.
Gwamna Mai Mala Buni ya samar da sabuwar tashar jiragen sama mai jidan kaya ta farko a arewacin Najeriya, wacce mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo har Yobe ya buɗe ta.
Gatari shi ya shi ka je ka cewa na yi man hankuri. Akwai wahala ta noman sa kun san tsadari, idan har za ka nome shi sai kai hankuri. Wani dan boni mai maganin yan tunziri, idan dai ga kuli gehe saura kawari. Kujerar haji aka bani saura guzuri, ka bani dala 3,000 na bar damuwa. So nake ka bani dala.
Gwamna Mai Mala Buni ya gina sabuwar asibiti a ƙauyen Gyalshangele, kuma shi ma wannan asibitin da ya gina ya saka masa kayayyaki na zamani da na'urorin gwajin marasa lafiya na zamani da samar da magunguna da likitoci ƙwararru domin inganta lafiyar al'ummar yankin.
Mai gida, naman daji yana maganin naman gida, ka sake riko rikawa da ƙarfi mai gida, idan dai ga ka ni babu sauran damuwa. Mai gida, ka yi min kyautar dala, yawwa, alo.
Allahn da ya bashi ya mai da shi har sau biyu.
Gwamna Mai Mala Buni ya gina hanya wacce ta tashi daga Gujba zuwa Galda. Wannan aikin hanyar ta kai tsawon kilomita 94 domin inganta harkar sufuri a yankin gabaki ɗaya da ma jihar Yobe gabaki ɗaya. Gwamna Mai Mala Buni yana gina wajen kiwon dabbobi na zamani don bawa makiyaya damar kiwon dabbobinsu sama da guda 100,000 a killace cikin inganci da tsari, kuma ya yi musu gine-gine kamar haka a wannan gurin. Ya gina musu makarantar firamare domin yaran makiyaya su yi karatu. Haka ya gina asibitin duba lafiyar makiyaya a gurin. Ya gina wurin koyon sana'o'i na makiyaya, kuma ya saka musu solar borehole mai amfani da hasken rana don samun ruwan sha a gurin ingantacce. Gwamna Mai Mala Buni ya gina wa ɗaliban kiwon lafiya na Jami'ar Jihar Yobe katafariyar cibiyar gwaje-gwaje na zamani. Cibiyar za ta taimaka wa ɗalibai wajen nazari da bincike a fannoni daban-daban na kiwon lafiya domin samun kyakkyawan ilimi a fannoninsu na karatu.
Rahmanir Rahim. I commission this project in the name of Allah subhanahu wa ta'ala and to the benefit of mankind and the humanity.
Da ƙaunar ki banza kankara, kukan yaro iyayensa sun ta yi anguwa.
Na je Buni.
Mai Mala ba gida.
Allahn da ya bashi ya mai da shi har sau biyu. Idan huɗu ga huɗu goma ta kusa samuwa.
Ga masu saye suna nan da kaya ga kuɗi, idan yaro ya tumbatsa sai tumbuɗi.
Gwamna Mai Mala Buni ya yi ƙoƙari a cikin shekara 4 da ya yi don ya ga al'ummar jihar Yobe kowa ya dogara da kansa ta hanyar ɗaukar dubunnan al'ummar jihar Yobe, musamman matasa maza da mata, waɗanda ya ɗauki nauyinsu aka koya musu sana'o'i iri daban-daban tare da ba su tallafi ko kuma jari kyauta domin kowa idan ya koma gida ya dogara da kansa.
Akwai igiyar ruwa.
Na je Buni.
Mai Mala ba gida.
Allahn
Watan nuna wargin shamuwa, hannu da kafar magautanmu sun kusa haɗuwa. Mu ku tudu su faɗi su kwana suna ruwa.
Gwamna Mai Mala Buni ya shimfiɗa aikin hanya mai tsawon kilomita 16 daga garin Guru zuwa garin Balanguwa. Haka zalika, daga garin Balanguwa, gwamna Mai Mala Buni ya ci gaba da aikin sabuwar wata hanyar mai tsawon kilomita 30 har zuwa garin kuma Gangan da ke ƙaramar hukumar Yusufari. Gwamna Mai Mala Buni shi ne ya ƙirƙiro hukumar kula da ababen hawa da kuma zirga-zirga wacce aka laƙaba wa suna Yorota. Ita wannan hukuma tana taimakawa wajen tsabtace zirga-zirga ababen hawa a jihar Yobe baki ɗaya. Kuma sanadiyar kafa wannan hukuma, an ɗauki matasan jihar sama da mutum 500 aikin yi a hukumar domin su ma su dogara da kansu.
Ya more shi ko marar rabo sai ihun banza.
Mai Mala jagoran gaskiya.
Mai Mala jagora a gwamna na Buni, mun yi kiran ka da kowa.
Yau baka sai ta gida gida.
Ja mu je tauraro, taka a sannu jagora, tafi kainuwa.
Mai Mala jagoran gaskiya.
Mai Mala kwai haƙuri, ko an taɓa shi tabbas baya ramuwa.
Yau baka sai ta gida.
Gaskiya kafa Yorotan nan gaskiya abu ne mai muhimmanci a jiha, saboda duk inda ka je in yana da cunkoso sosai, za ka tarar akwai irin wannan abubuwan. In ka duba cikin gari, za ka ga wasu sun zo kara zube kawai, sun zuba yashi akan hanya, ba za su iya bi ba, har zai shiga cikin kwalbati, zai toshe magudanar ruwa. Da irin wannan abubuwan ma an ɗau mataki a kansu yana
To, ina kira ga al'ummar jihar Yobe gabaki ɗaya, kamar yadda na san su masu bin doka da oda, su ci gaba da bin doka da oda. Wannan hukuma ce da aka kafa don ci gaban mu gabaki ɗaya.
Idan wani abu ya zo ya faru, kaga mutumin da yake zanne a gefe, mashin ya gudu ya wuce, sun gan lamba. To wannan lamban kuma Allah ya da idan muka aka samu wannan lamban, na tabbatar cewa duk abin da ake buƙata za a iya samu. Saboda haka gwara kowa ya yi ƙoƙari ya nemi inda zai sana mai kyau, mu za mu bashi goyon baya, mu tashi mu tsaya inda ya zauna yana da kyau za mu bar shi, in bai da kyau ba yadda za mu yi mu bar kowa ya toshe mana gari, ya bata mana gari. Kasan ita wannan hukumar tana aiki ne akan al'umma. Duk abin da ta shafi al'umma kuma akan hanya, in dai abun hawa ne za ta hau kan kwalta, to hakki ne wannan hukumar ta zauna ta duba menene za ta yi akan wannan abun.
Jama'a, wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairi da yi wa al'ummar jihar Yobe a ɓangare daban-daban a cikin kashi na farko. Akwai kashi na biyu, shi ma na nan tafi. Jama'a, salamu alaikum.
Gwaninsa sannan da tambaya.